Ajiye azumi domin abin da ake jin tsoro na rauni a gare su, kuma yana halatta ga kwamandansu ya umarce su da ajiye azumi matsawar an tabbatar da azumin zai raunana su da kasa kare ƙasarsu da al'ummarsu. Malam Abdullahi Dan Fodiyo ya ambata a cikin littafinsa na Liya'u Siyasa cewa an tambayi Malam Lahani wani uzuri ke ba da damar ajiye azumi, ya ce shi ne duk abin da ba a iya yin azumi face sai da ƙyar. Shi ko Malam Ibn Abi Zaid ya ce idan azumi na wahalar da shi kuma ya ƙara raunana shi, to sai ya sha. Tambaya ta 13: ina hukuncin shaƙar kirfa ta maganin mai rashin lafiyar toshewar numfashi, wato azma, alhali yana azumi, yana mai azumi? Amsa: wannan na daga matsala da malamai masu fatawa na wannan zamani suka yi saɓani a kai. Akwai masu ganin wannan abin shaƙar yana ɓata azumi, akwai waɗanda ke ganin a amfani da shi baya ɓata azumi. Wannan saɓani nasu ya samo asali ne daga bayanan da suka samu daga likitoci na ko wannan abin shaƙar iska ne kawai ko kuwa yana ƙunshe da waɗansu sinadarai ruwa-ruwa. Haka kuma abin shaƙar ko yana shiga a ciki, ko yana shiga a ciki har ya kai ga uwar hanji, ko ba haka ba. Wannan shi yasa fatawoyin malamai da ke ƙarƙashin ma'aikatar al'amuran addini da waƙafi ta ƙasar Kuwait suka ci karo da juna akan wannan matsala. Misali, a fatawarsu mai lamba ta 3606 suka ce azumi baya ɓaci da shaƙar abin shaƙawa da irin wannan. Amma a fatawa mai lamba ta 2587 suka nuna azumi ya ɓaci. A fatawa kuma mai lamba ta 4906 suka ce azumi na ɓaci. Haka babban malamin nan da ke Misira, wato Sheikh Atiya Saqr, ya tattauna game da wannan matsala a cikin littafinsa na fatawa mai suna Alfatawa min Ahsanil Kalam, a cikin juz'i na biyu, fatawa mai lamba ta 433. Ya nuna malamai sun yi saɓani a game da wannan matsala, amma shi a wajensa ya fi rinjayar da cewa azumi yana ɓaci da amfani da abin shaƙar. Amma a wajen Abdullahi ɗan Abdulrahman Al Bassam, ga sharhinsa na Bulugul Maram, ya ambaci abubuwa masu ɓata azumi da waɗanda ba su ɓata azumi. Sai ya lissafa shaƙar maganin azma daga abubuwan da ba su ɓata azumi. Ya kafa hujjoji da maganganun malamai irin su Ibn Taymiyyah da almajirinsa Ibn Al-Qayyim da ke ganin duk wani abu da bai kasance abinci ko abin sha ba, waɗanda aka ce su ne ke ɓata azumi, to bai shiga a cikin abin da zai ɓata azumi. Haka kuma wannan ya dace da ra'ayin Shehu Malami Ibn Hazm Az-Zahiri. Wannan kuma shine abin da maganganun Shehu Malami na ƙasar, wato Abu Shatut, ke nunawa na cewa duk abin da ba za a kira shi ci ko sha ba, to ba za a ce ya ɓata azumi ba. Da wannan, wato ni nake cewa yana, da wannan ya nuna a cikin alfatawa nasa duk wani abu da ake ɗigawa a ido, in ji Shatut, ko a hanci ko a kunne, to ba za a ce azumin mutum ya ɓaci da shi ba. Haka duk irin su wankin kunne ko wankin mara ga mace ba ya taɓa azuminta. Da haka irin wannan matsala da malamai suka yi saɓani, mutum na da damar zaɓin ra'ayin da ya so, kamar yadda muka gabatar da maganar Shehu Usman, domin ijtihadi ne na malamai, babu wani nasi yankakke game da haka. Allah ne masani. Tambaya ta 14: ina hukuncin robar da ake sanya ta a baki zuwa ciki domin binciken ƙurji, wato abin nan, ko gyambon ciki, wato ulcer? Amsa: idan ya kasance dole sai an yi wannan bincike a cikin Ramadan, to za a duba idan abinda, wato za a duba idan abinda ake shigar da, wato idan abinda za a shigar ta hanyar baki ko ta dubura ya kasance ba a sanya wani magani a gare shi ba, ko wani abu da yake ruwa-ruwa, wannan baya cutar da mai azumi. Amma idan ya kasance akasin haka, wato dole sai an sa wani magani ko an sa waɗansu sinadarai, to wannan yana ɓata azumi. Wato muddin aka shafa wa robar wani magani ko wani sinadari ruwa-ruwa kafin shigar da ita, to azumi na ɓaci. Tambaya ta 15: ina hukunci da manoman da suka cimma amfanin gona a lokacin watan Ramadan, sai ya zama azumi zai raunana su, ya kasance ba za su iya girbe amfanin gonarsu ba? Shin ko suna iya ajiye azumi domin cire amfanin gonarsu daga baya su ranka? Amsa: Mallam Abdullahi Dan Fodiyo ya karɓa irin wannan fatawa a cikin littafin sanar ya siyasa. Ya ce babu wani saɓani a tsakanin malamai game da halaccin haka, wato ajiye azumi, domin idan ba a yi haka ba to zai kasance tozartar da dukiya, wanda yin haka ya haramta. Waɗannan su ne abubuwan da muka tsamu ga abin da shafi a azumi. Sai itikafi. Tambaya ta 16: me ake kira itikafi? Amsa: farko dai abin da ake cewa itikafi shine musulmi wanda ya rarrabe al'amura ya lizinci masallaci domin yin ibada. Itikafi ibada ce wadda take sunna, kuma ta tabbata da Alƙur'ani da sunnan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kuma al'ummar musulmi sun yi ijma'i a kansa. Tambaya ta 17: waɗanne ne sharuɗansa? Amsa: sharuɗan itikafi, mai itikafi ya kasance musulmi kuma wanda ya rarrabe al'amura, kuma ya kasance mai hankali. A dalilin haka itikafi ba ya inganta daga kafiri ko mahaukaci ko ƙaramin yaro wanda bai san abin da yake ba. Amma balaga da kasancewa namiji ba su kasance sharuɗa ba. Yaron da ya rarrabe al'amura da mace duk suna itikafi. Abu na biyu, niyya, sharaɗi ta ga mai itikafi, saboda hadisin da ya ce lalle ayyuka sai da niyya, innamal a'malu binniyat. Na uku, itikafi ya kasance a masallaci wanda ake tsayar da salloli biyar a cikinsa. Haka kuma ya kasance na Juma'a idan kwanakin itikafin da zai yi sun haɗa da ranar Juma'a. Wannan ga namiji, amma mace na iya yin sa a kowane masallaci ta so. Na huɗu, tsarki daga hadasi babba, saboda itikafi baya inganta daga mai janaba ko mai haila ko mai jinin biki. Na biyar, ya kasance mai azumi, wato in mutum na itikafi sai da azumi, amma wannan a masaba ta Malik. Wato idan za a yi itikafi ba a cikin Ramadan ba, ko da ba a cikin Ramadan za a yi itikafi ba, to sai da azumi, amma ga Maliki kawai. Sauran malamai suna ganin in ba a cikin Ramadan ba, ba dole sai an abin ba. To shi ne abin. To dole sai da azumi a masabar Imam Malik, amma sauran masabobin malamai suna ganin ba dole sai da azumi ba. Tambaya ta 18: menene mafi ƙarancin kwanukan itikafi? Amsa: mafi kankantarsa a masabar Malik shine dare da yini, wato kwana ɗaya. Amma a wajen waɗansu malamai ba haka ba, saboda hadisin Umar da ya ce ga manzon Allah ya yi alkawarin itikafin dare ɗaya ga Ka'aba a lokacin jahiliya. To sai manzon Allah ya umurce shi da ya cika alkawarinsa. A nan dare kawai ya ce, bai ambaci ni ba, wato itikafi cikin dare kawai. Tambaya ta 19: waɗanne abubuwa aka so ga mai itikafi? Amsa: abinda aka so a gare shi kaɗaita domin bautar Allah na daga sallah da zikiri da karatun Alƙur'ani, haka da yawaita addu'a da istighfari da tuba. Tambaya ta 20: me aka ba shi damar aiwatarwa? Amsa: an ba da dama ga mai itikafi da fita daga masallaci ga abin da ba makawa a gare shi na daga biyan buƙata, wato matsalar kewayawa domin bauli ko bayan gida ko yin wanka. Haka idan ba mai kawo masa abinci, an ba shi damar fita domin ya zo da abinci. An kuma ba shi damar ya ci ko ya sha a cikin masallaci tare da kula da tsaftar masallacin. Haka an ba shi damar tattaunawa da abubuwa masu amfani tare da 'yan uwansa masu itikafi ko wani da ya zo daga waje, matsawar abin bai yawaita ba. Tambaya ta 21: waɗanne abubuwa ke ɓata itikafi? Amsa: itikafi na ɓaci da waɗannan abubuwa: fita daga masallaci ba tare da wata larura ba. Na biyu, yin jima'i ko da dare ne, haka kuma fitar da maniyyi ta hanyar sha'awa, kamar fitar da shi ta hanyar Ya yi wasa da gabansa ko kuma a rungumar mace da sauran ire-irensu. Na uku, gushewar hankali ta hanyar hauka ko maye. Na huɗu, haila da jinin biki, domin an hana masu yin su zama a cikin masallaci. Na biyar, ridda, domin itikafi ba ya inganta ga wanda ba musulmi ba, kamar yadda bayani ya gabata. Sai zakar da kai. Tambaya ta 22: menene matsayin zakar da kai? Amsa: zakar da kai wajibi ce akan kowane musulmi, saboda hadisin Abdullahi ɗan Umar, saboda hadisin da Abdullahi ɗan Umar ya rawaito cewa manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ya ce zakar da kai daga Ramadan sa'i sa'i ce na dabino ko sa'i na sha'ir akan bawa da ɗa da namiji da mace da ƙarami da babba daga al'ummar musulmi. Haka kuma da hadisin da ya ce azumin watan Ramadan yana rataye a tsakanin sama da ƙasa, ba za a ɗaukaka shi ba face sai da zakar da kai. Wanda ya rawaito wannan hadisi shine Abu Hafs ibn Shahin, kuma ya ce hadisin isnadin sama inganci. Tambaya ta 23: akan wa ta wajaba? Amsa: tana wajaba akan dukan musulmi, babba da ƙarami, namiji da mace, ɗa da bawa. Mutum yana fitarwa kansa da wanda ciyar da shi ta wajaba a kansa, na daga matar aure da 'ya'ya da bayi da masu hidima. Tana wajaba ga wanda ke da sama da abincinsa da na iyalansa a ranar Idi, kuma ana fitar da ita daga mafi yawan abincin da mutane ke ci a gari. Ana fitar da sa'i ɗaya ga kowane mutum. Sa'i ɗaya yana daidai da mudunnabi 4, kuma ana ba da ita ga talakawa da miskinai. Tambaya ta 24: wace hikima ke akwai ga fitar da ita? Amsa: hikimar da ke akwai ita ce tsarkake mai azumi daga abin da zai yiwu ya auku a gare shi na daga yasassan magana da alfasha. Abu na biyu, wadatar da talakawa da miskinai da kange su daga yin bara a wannan rana, kuma da shigar da farin ciki a zukatansu. Abu na uku, bayyanar da ni'imar Allah da godiya gare shi da godiya gare ta a bisa ga ba da iko da Allah ya yi akan kammala wannan ibada ta azumi da tsayuwar Ramadan da sauran abubuwa da suka sauƙaƙa na daga ayyukan ƙwarai a cikin wannan wata da mutum ya aikata. Tambaya ta 25: a yaushe ake fitar da ita? Amsa: tana da lokuta guda biyu: lokacin wajabci da lokacin da aka ba da dama. Lokacin wajabci yana kamawa daga faduwar rana na daren Idi, amma an so a fitar da ita da zarar alfijir ya bullo a ranar Idi, gabanin a tafi sallar Idi. Amma yana halatta, wato an ba da damar a fitar da ita kwana ɗaya ko biyu kafin ranar Idi, domin sahabin manzon Allah Abdullahi ɗan Umar ya kasance yana aikata haka. Baya halatta a jinkirta fitar da ita daga sallar Idi, saboda abin da ya zo a cikin hadisi na cewa wanda ya ba da ita gabanin a yi sallar Idi, to ta kasance zakka karɓaɓɓa, wanda kuma sai bayan da aka yi sallah ya ba da ita, to sadaka ce daga sadakoki. Amma akwai daga malamai masu ra'ayin idan aka ba da ita bayan sallar Idi ta yi, sai dai an aikata makaruhi. Tambaya ta 26: ko yana halatta a ba da kuɗi a maimakon abinci? Amsa: malamai sun rabu zuwa gida biyu a game da wannan matsala. Akwai masu ganin lalle sai abinci ne za a fitar, domin haka manzon Allah ya yi kuma haka sahabbansa suka yi. Ba a samu cewa sun ba da kuɗi ba ga wannan zakar. Amma akwai daga malamai da ke ganin ana iya ba da ƙimarta akan kuɗi, ko da kuwa akwai abinci, idan kuɗin suka fi fa'ida ga su waɗanda za a ba. To a taƙaice wannan, alhamdulillah, shi ne na abin da na tsamo daga abin da malamai suka ambata wasu fatawoyi na lokuta ga littattafan da na ambata nan waɗanda na dogara a kansu a rubuta wannan maƙala, insha Allah. Alhamdulillah.